Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin shiga na manyan makarantun jami'o'i da ke ƙasar nan. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, matsayin halattaccen gwamnan jihar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kwashe mutane kimanin 23 a wani hari da suka kai garin Abuja. Bankin Musulunci na Jaiz ya musanta batun kama babban darakta da aka ce hukumar EFCC ta yi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da masu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Sunana Amina Muhammad, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kuɗi naira biliyan 683 da miliyan 429 da dubu 268 a matsayin kuɗaɗen tallafi na shekarar 2024 ga manyan makarantun ƙasar nan. Shirin na bana ya samu karɓuwa idan aka kwatanta da bara, inda aka samu sama da naira biliyan 320. Sakataren zartarwa na asusun tallafa manyan makarantu, wato TETFund, Sonny Echono ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a yayin taron tsare-tsare na asusun da shugabannin cibiyoyin suka ci gajiyar tallafin a Abuja. Echono ya ce daga cikin jimillar kashi 90.75 na kasafin kuɗin ne kai tsaye da kuma kashi 8.94 na wasu ayyuka na musamman da aka keɓe, yayin da aka ba da damar daidaita kashi 2.27 cikin ɗari don baiwa asusun damar magance matsalolin da suka kunno kai. Ya ce kowace jami'a za ta samu naira biliyan 1 da miliyan 906 da dubu 944 da 930 a dukkanin shekara ta 2024. Kowace kwalejin kimiyya da fasaha za su samu naira biliyan 1 da miliyan 965 da dubu 355 da 235, yayin da kowace kwalejin ilimi za ta samu naira biliyan 1 da miliyan 398 da dubu 436 da 282. Echono ya ce tsarin ƙunshin bambance-bambance tsakanin tattarawa na haƙiƙa da kuma hasashen da aka yi a watan Nuwamba da watan Disamba na shekarar 2023, kamar yadda shugaban ƙasan ya buƙata kuma ya amince da shi. A nan kuma, Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a ranar Juma'a 12 ga watan Janairu. Mai Shari'a John Okoro, wanda ya karanto hukuncin, ya bayyana cewa kotun nasarar ta yi kuskure a hukuncinta na rage ƙuri'u 165,616 daga adadin ƙuri'un da gwamnan ya samu. Kotun Ƙoli ta kuma riƙi cewa alƙalai ba su da ikon amfani da dokar zaɓe wajen rusa ƙuri'un da aka kaɗa da sunan jam'iyyar NNPP a zaɓen na ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Da suke watsi da ƙarar da APC ta shigar, kwamitin kotun sun nuna gamsuwa cewa babu abin da ke nuna ba daga wajen hukumar INEC ƙuri'un suka fito ba. Da take zartar da hukuncin kan hakan, kotun ta ce ƙuri'un ba ta haramta saboda rashin sa hannu da tambarin INEC ba. Kan batun cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, Okoro ya bayyana cewa babu ruwan kotu a wannan lokacin da gardamar zama ɗan jam'iyya. Ya ce wannan hurumin 'ya'yan jam'iyya ne, ba na kotu ba. Da wannan hukuncin ne babbar kotun ƙasar jam'iyyar NNPP ta tabbata a matsayin mai mulki a jihar Kano. Tun da farko dai hukumar zaɓe ta ayyana ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ayyana Abba a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar, amma sai jam'iyyar APC ta ƙalubalanci nasararsa a kotu. A nan ma, Kotun Ƙolin ta Najeriya ta tabbatar da Gwamna Dauda Lawal na jam'iyyar PDP a matsayin sahihin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Zamfara. Kotun Ƙoli ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja wadda ta bayyana zaɓen Gwamna Dauda Lawal a matsayin wanda bai kammala ba. Yayin yanke hukuncin ranar Juma'a, kwamitin alƙalai biyar ya bayyana cewa Dauda Ɗaukaka ƙarar da Gwamna Lawal ya yi ta dace. Hukuncin da mai shari'a Emmanuel Agim ya yi ya ce hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya saɓa wa doka tare da sauya umarnin sake gudanar da zaɓen a wasu mazaɓun a Zamfara. Alƙalin ya kuma bayyana cewa ƙorafin Matawalle cewa sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi uku, Birnin Magaji, Bukkuyum da Maradun, da ya yi iƙirarin ba daidai ba ne ba ya gaza gamsar da kotu. Mai shari'a Agim ya yi bayanin cewa duk jam'iyyar da ta yi jayayya kan wani sakamakon zaɓe dole ta gabatar da gamsassun hujjoji. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Lawal a matsayin wanda ya lashe zaɓen, amma Matawalle ya ƙalubalanci nasarar da ya samu a kotu. Yayin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta tabbatar da nasarar gwamna, kotun ɗaukaka ƙara ta kore shi, kana ta umarci a sauya zaɓe a wasu akwatunan zaɓen. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter a tsayin Matashiya. Ko ku kira mu don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Ina 'yan mata 'yan kwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar baje koli a Kanon Dabo. Sun tanadin muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su. Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko kankancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar baje koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Wasu 'yan bindiga kimanin su 40 sun yi awon gaba da mutane 23 yayin wani hari da aka kai a safiyar ranar Alhamis a ƙauyukan Kawu da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Kansilan yankin Abdulmumini Zakari ya bayyana cewa tun a ranar Laraba 'yan bindigan suka shigo ƙauyen da dajin Kweri wanda ya iyaka da jihohin Kaduna da Neja. Ya ce maharan sun raba kansu gida-gida, inda wasunsu suka shiga fadar hakimin yankin Alhaji Abdulrahman Danjuma Ali, kuma suka yi awon gaba da ɗansa Lukman da matarsa wadda ya aura makonni 2 da suka gabata. Wasu kuma sun kai hari gidan Alhaji Hassan Sidi Kawu Marafan Kawu, kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na unguwar Kawu, inda suka yi awon gaba da shi tare da 'ya'yansa huɗu. 'Yan bindigar sun kuma shiga harabar fadar Sarkin Fawa Kawu Gambo Fawa, inda suka yi awon gaba da shi tare da matansa biyu da wasu 'ya'yansa. Kakakin rundunar 'yan sandan Abuja SP Josephine Adeh ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wani saƙo da ta aika wa manema labarai. A nan ma dai kotun koli ta tabbatar da nasarar zaɓen Bala Muhammad a matsayin gwamnan jihar Bauchi. Kotun ta yi watsi da ƙarar da APC da ɗan takararta Sadiq Abubakar suka shigar na ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da na kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar Bauchi. Kotun ta tabbatar da sakamakon kotun da ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP tare da yin watsi da ƙarar da Abubakar ya yi na rashin cancantar ta. Jim kaɗan bayan sanar da sakamakon kotun, Gwamna Bala Muhammad ya wallafa a shafinsa na Twitter inda ya yi wa Allah godiya kan wannan nasarar da ya samu. A watan Maris na shekarar 2023, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan na jihar Bauchi. Daga nan Abubakar ya garzaya kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen. A watan Satumbar shekarar 2023 kotun ta yi watsi da ƙarar da Abubakar da APC suka shigar. Har ila yau a watan Nuwamba shekarar 2023 kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan. Hukumar gudanarwa ta A nan kuma hukumar gudanarwa ta Bankin Musulunci na Jaiz ta yi martani kan zargin kama babban daraktan bankin.
Bankin ya ƙaryata jita-jitar cewa hukumar EFCC ta kama shugaban bankin kan badakalar ministan jinƙai, wato Betta Edu. A ranar Talata 9 ga watan Janairun bankin ya miƙa wa takardu ga hukumar EFCC kan wasu asusun bankuna da suka buɗe. Bankin Jaiz ya ce sun miƙa takardun ne bayan tuhumar EFCC ta buƙaci hukumar, wato EFCC ta buƙaci hakan kan asusun bankuna da aka buɗe na ma'aikatar. Har ila yau bankin ya ce shugabansa ya gana da hukumar EFCC ɗin cikin aminci kuma har ya dawo aiki kamar yadda aka saba. Yayin da bankin ke ƙarin bayani, ya tabbatar da cewa a watan Oktoba shekarar 2023 an zaɓi bankin daga cikin waɗanda ma'aikatar za ta yi aiki da su. To masu kallon mu, duka duka nan na kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amiyatar Mamar suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.